Suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin yayi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Wai ke a tunaninki so kike sai mun tara ma'aikata sun mai bore ko?
To menene muradinki idan ba haka ba? Ba ki da wata hanya da za ki iya soke wannan ƙudurin nashi sai ta haka.
Duk da kin ce mun je a tara ma'aikata, amma ban san saboda akwai dokar haka kike nufi ba. Shi yasa na nemi na soke tsarin kai tsaye. Amma yanzu ba iyaka tozarta nake da buƙatar yi ba. Tun da ya kira ni da Jani Talau, wallahi sai na nuna mai ni jan danƙo ce.
Lafiya, me ke tafe da ku?
Ranka ya daɗe, mun zo ne mu zayyana ma cewar tsarin da ka ɗauko na mai da asusu bai ɗaya ba mu goyi da baya ba, ba ma yi kuma ba masu ba za mu yi ba.
Na ji daɗi da kuka iya zuwa kuka bayyana min wannan ra'ayin naku, kuma na gamsu da cewa wannan tsari bai yi muku ba. Amma ina so ku gaya min dalilin da ya sa da farko kuka amince, daga baya kuma kuka zo kuka juya ma tsarin baya.
Ranka ya daɗe, wannan abu ne wanda yake a bayyane na cewa kana son mayar da tsarin turewar asusai ne domin kanka, ba domin al'ummar wannan ma'aikata ba. Dalili na kuwa shine kafin zuwanka wannan ma'aikata haka tsarin yake tafiya akan kowane ofis yana da asusu, kuma ma'aikatan bata taɓa rushewa ba ko tangal-tangal bata taɓa yi ba.
Tsarinka na cura asusai su zama guda ɗaya, tabbas ba ma goyon baya, saboda bai mana ba kwata-kwata.
Wannan gaskiya ne, kuma idan har za a maida asusai a ƙarƙashin ofisoshi, to ofisoshin za su zama cewa ba su da wani amfani. Malam Umar Hashim, mun gano cewa kana so ka rage ofisoshi ne a wannan ma'aikata, shi yasa ka fito ta wannan hanyar ka ce a rage su.
Maganar ku gaskiya ne. Ni ma bana goyon bayan ture asusai su zama guda ɗaya. Inda a ce mataccen zuciya ta da ni, kuma da an bani abin da aka baku, ni ma haka zan faɗa. Za a ƙara muku albashi, hakan ya sa kuka juya wa tsarin baya. Umar Hashim ba kujerar kansila yake nema ba, ko ta ciyaman ko kuma ɗan majalisa ba. Kuma nan ma'aikata ce fa, ba fa local government bane ba da za a turo ku ku yi masa bore ba. Kafin zuwan Umar Hashim wannan ma'aikata, ni ne ma'aji. Kuma na san yadda ake ɓarnatar da kuɗi a cikin wannan ma'aikata. Kuma rarrabuwa asusai suna da alaƙa da hakan. Ba don ya kuɓu bakina ba, da sai na tona asirin waɗanda suka turo ku.
Malam, ka rufe mana baki. Kai yanzu baka da wani mukami a cikin wannan ma'aikatar. Ballantana ka san ciwon abin da muke ji. Kuma dukkan bayananka ba za su karya mana gwiwa ba.
Gwiwar taku da take tsinkarkiya, karyayya. Ko ba ku ji abin da na gaya muku ba ne? Duk wanda yake so ya ga bayan gaskiya ya haɗa kansa da wahala. Duk daga cikinmu nan babu wanda yake da gado a cikin wannan ma'aikatar. Malam Umar Hashim yana koya mana yadda za mu rayu da gaskiya.
Yayin da ku kuma ake so a gurɓata tunaninku da san abin duniya. To kai menene naka a cikin wannan maganar? Idan baka da ra'ayi irin namu, kawai ka shiru. Mu muna nan akan bakanmu, ba gudu kuma ba ja da baya. Idan baka janye wannan ra'ayin naka ba, za mu yi maka tawayen da sai ka bar wannan kamfanin. Kuma idan baka janye wannan tsarin ba, a shirye muke da mu maka bore. Ta yanda sai an sauke ka da kan wannan matsayin naka. Ku zo mu tafi.
Dole dole.
Dole ne sai mun yi. Dole ne sai an canza. Mu ba ma goyon bayan wannan abun. Kan menene?
Gaskiya wani abu ne ai ba.
Zai yiwuwa.
Tunda dai an samu wannan haɗin kan, kaso 2 na cikin wannan ofisoshin suna tare da mu. Ba ma soke tsarin nan nashi shi kaɗai za mu yi ba, hatta shi kansa za mu iya soke shi daga kan kujerarsa. Dokan wannan ma'aikatar ta bayar da daman yin haka. Don haka a wannan lokacin duk ƙaunar da mai girma Matawalle yake masa dole ya haƙura da shi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ranki daɗe. Barka da zuwa. Allah ya idda nufi. Ranki daɗe, cikin 'yan awanni shirinmu na tayar da hankalin Umar Hashim ya samu karɓuwa a gurin ma'aikata. Sai dai tsohon ma'aji wato Ali Ibrahim Baɗayaji tare da akanta mai matsayi na 3 suna barazana da tsarin, yayin da suke goyuwa da bayan Umar Hashim.
Me yasa ba ku sanar da ni akan lokaci ba?
Ai ranke daɗe, ba ma su kaɗai ba, hatta marketing manager ita ma tana tare da shi, da kuma wasu ma'aikata wanda ya zo wannan ma'aikatar tare da su. Ranke daɗe.
Idan ƙananan ma'aikata suna goye da bayansu, wannan ba wata matsala ba ce, ba ruwanmu a ciki. Amma masu ofisoshi suna goye da bayansa, wannan shi ne babban matsalarmu.
MD, ina so a kawo min tsohon ma'aji da kuma akawunta mai matsayi na 3, sannan kuma da marketing manager. Yanzu yanzu nan nake buƙatar su a ofis ɗina. Zan koya musu hankali. Zan kore su yanzu yanzun nan.
Me yasa kike da saurin manta abubuwa ne?
Me na manta?
Dole idan zaki kori wani mai ofis a cikin wannan ma'aikatan, dole ne sai kin bi tsarin doka don gudun karo da umarnin Matawalle.
Wai ita wannan dokar ta yaya za a yi ta dawo ƙarƙashina?
Sai ran da kika mallaki ma'aikatan baki ɗaya, sannan za ki iya mai da dokokin ƙarƙashin ikonki.
Dama na gaya maka cewa za ka fuskanci matsala, amma sai dai ban yi tsammanin taka za ta zo ba. A shawarata, me yasa ba za ka haƙura da wannan tsarin ba, tunda dai ka gaya musu gaskiya sun gaza ganewa, Amma Allah ya gani. Amma ya kuka gani?
Ni ma dan so ranka ya daɗe a ce ka haƙura da wannan tsarin.
Ni ma na gaya masa haka tun ɗazu.
Saboda iyakar abin da muke gani kenan. Ba mu san iyakar abin da suke shirya nan gaba ba.
Ni kuma bana goyon bayan da ya haƙura da wannan tsarin. Saboda baki matsalar za ta shafa ba ko? Shi yasa kika ce haka. Ai duk abin da ya shafi rayuwar Umar Hashim ya shafi rayuwata. Da a ce zaki zai zo ya cin masa, zan tsaya a gabansa. Sai ya fara cinye ni sannan zai isa gare shi. Kuma dalilin da yasa na ce kar a janye, saboda taken gaskiya sunanta gaskiya. Kuma duk lokacin da suka tasamma binne ta, ƙara bayyana kanta take. Kuma wani abin ban sha'awa, duk sanda suka tasamma ƙasƙanta shi, sai Allah ya bashi mafita, ya ɗora shi a kansu. Kuma sai Allah ya ƙara bashi ɗaukaka. Don haka yanzu muna sauraron haka. Ba don saboda komai ba, saboda faɗin Allah Ta'ala. A cikin Alƙur'ani mai tsarki, Allah Ta'ala ya ce Bismillahir Rahmanir Rahim. Innahu man yattaqi. Ubangiji ya ce duk wanda ya ji tsoro na, wa yasbir, kuma yayi haƙuri. Fa inna Allah la yadi'u ajral musani. To ku sani, Allah baya juyar da aikin waɗanda suka yi aiki nagari. Waɗanda suka yi aikin nagarta domin Ubangijinsu.
Lallai za mu yi aiki da shawarar da Nana ta faɗa, kuma babu gudu, babu ja da baya.
Assalamu alaikum.
Alaikum.
Tsohon ma'aji da Tanima akawunta mai matsayi na uku. Ku zo yanzu, Hajiya Nafisa na son ganin ku.
Ranki ya daɗe, na kusa kammala aikin ki, saura ƙirs.
Kuma kina ga haƙar mu za ta cimma ruwa?
Ai na kusa, saura ƙirs.
Hello, ranki daɗe.
PA, ina kika je ne?
Ranki daɗe, ina ma'aikata kuma nan ma aikin ki nake yi.
Ok. In kin gama ki zo.
To ranki daɗe, gani nan zuwa.
Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Kamar yadda na gaya miki, wannan aikin yana da matuƙar riba. Babu faɗuwa a cikin shi. Ki daure ki kai shi gaci.
Huta lafiya.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ranki ya daɗe, an ce kina son ganin mu.
Eh. Menene mukaminka a cikin wannan ma'aikatar?
Yanzu ina matsayin ma'aikaci ne kawai wanda ba shi da ofis.
Ka taɓa riƙe wani mukami?
Ranki ya daɗe, da ni ne ma'aji na wannan ma'aikata.
Kai kuma fa?
Ranki ya daɗe, akawunta ne ni mai matsayi na uku.
Kai tsohon ma'aji. Shi kuma akawunta mai mukami na uku. Ke kuma marketing manager. Dukanku idan an haɗa mukaminku ya kai darajar ofis ɗina?
A'a.
To me yasa kuke ja da umarni na? Menene ma sunanka? Baɗa yaji ko?
Haka ne ranke daɗe.
To ba baɗa yaji ba. Ko baɗa barkono kake. Ni wuta ce, attaruhu ma babarsa ce ni.
Kuma ku ji da kyau, ni ba na taɓa yafewa duk wanda ya taɓa min izzata. Duk kuma wanda ya shigo gonata, sai na gille mai wuya. Kuma a cikin wuni ɗaya zan iya sa ku takaicin shekara guda. Wannan taken gargaɗi nake muku.
Amma a gaskiya kun yi matuƙar bani mamaki. A haka ga kunan kamar wa'ansu wayayyu. Amma kuma a zahiri mugayen gidadawa ne ku. A wannan lokacin idan ka samu guri maƙalewa ake yi, kada daɗin baki ya sa ku ba hanyar da ba zai ɓulle da ku ba. Ku fita. Ku je mana.
Barki lafiya ranki ne.
Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Jiya yau ko?
Me ke nufi?
To ai abin da na sani ne. Shi so ba zai ɓuya ba. Kuma idan kika tsaya kallon ruwa, kwaɗo zai yi miki ƙafa.
To yaya zan yi, Samira?
Fitowa za ki yi ki gaya masa kina son sa. Ko kin gaya masa?
A'a, ban gaya masa ba. Amma na san dole ya sani soyayyarsa tana ɗawainiya da ni.
Bai zama lallai ya fahimci haka ba. Kuma zan baki shawara. Sai kin tashi tsaye lalle akan Nana. Kin toshe duk wata hanya da take tsakaninta da Umar Hashim. Idan ba haka ba, lallai kina ruwa kusa da kada.
To zaki ban haske ne ko yaya?
Fitila kawai zan baki, ke ce zaki haska da kanki. Kin san bakin wuta mai zaɓalɓala? To dole da farko ki zama kamar haka. Zazzafan kishinki idan ki ya rufe, ki nuna mata cewa lallai Umar Hashim naki ne ke kaɗai.
Assalamu alaikum. Ranka ne. Lafiya alhamdulillah.
To amma kai Lawan, me yasa kake so ka baro tsohon ma'aikata ka dawo nan da aiki?
Gaskiya ranka ɗaya ba zan ɓoye ma ba. Ba zan ɓoye ma duka abin da ke faruwa ba. Bayan ka baro ƙaramin ma'aikata tun da aka kawo Hajiya Sara, sai ta ƙirƙiro wani sababbin ofisoshi wanda in dai aka ci gaba da haka nan da 'yan watanni kamfani zai rushe. Ganin hakan ne yasa hankali na ya tashi, shi yasa na fara tunanin makomata.
Haba Lawan, wannan fa kamar hasashe ne kake yi, tunda ba wani abu ba ne wanda kake da tabbaci a kansa.
Ranka dai, ai juma'a da za ta kyau tun daga Laraba ake gane ta. Lokacin da kana tare da mu a ƙaramin ma'aikata kana baiwa kowa da kowa haƙƙinsa. Don haka komai yana tafiya daidai kamar yadda ya kamata. Duk wanda zai wani ƙorafi a kanka sai dai hassada, amma babu wani laifi da zai iya jingina maka. Yanzu kuwa komai ya taɓarɓare, an kasa gane inda aka dosa. Ni dai ka taimaka mini in dawo nan ɗin.
To Lawan, lokacin da na dawo nan an bani dama na ɗibi ma'aikata, kuma sannan na ɗebo wasu daga can ƙaramin ma'aikata na taho nan da su babban ma'aikata. Amma ka sani su ma suna fuskantar irin matsalar da nake fuskanta a nan. Suna fuskantar kyara da tsana da wulaƙanci. Shin za ka iya jure irin wannan abubuwan?
Ba matsala ranka ɗaya. Zan jure ni dai in har za a taimaka mu. Ranka ɗaya, zama da kai ba ƙaramin alkhairi ba ne. Domin kuwa a kullum ƙara samun ilimi nake na rayuwa da na addini. In dai har zan kasance tare da kai, a shirye nake in fuskanci kowane irin ƙalubale.
To shikenan, ba matsala. Ka samu aiki.
Shikenan, godiya nake ranka ɗaya.
Ba komai. Amin amin. Amin amin.
Suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Wai kika tsaya, haba Firdausi, tsaya mana. Firdausi, ina kike sauri zaki je bayan kin san akwai aiki a gabanmu?
Na kowa manaja ne yake kira na.
Ki ce tsohon manaja ne yake kiran ki. Amma in kika ce min manaja, sai in zata MD angon Hajiya Nafisa.
To ai mu da haka muka san shi, amma dai yanzu bari in je in dawo.
Firdausi, tsaya ki ji. Kin san me yake faruwa? Akwai kuɗin da aka rarraba, wasu ma'aikatan duk ba su samu ba.
Kuɗi? Wani kuɗi kuma?
Kuɗin da aka ba wa ofisoshi waɗanda za su yi wa Umar Hashim gori.
Ai ka ji irinta. Hajiya Nafisa ta ba da kuɗi kamar yadda aka tsara mata 250,000 50,000 akan kowane ofisoshi.
To bari ki ji in gaya miki. Kowane ofis 100,000 aka bayar da ƙarin albashi. Ke bari ki ji in gaya miki, ni kaina nan 50,000 aka bani. Wasu ofisoshin ma ba abin da aka ba, ba wanda aka ba wani abu.
To ai kai ma ka san dole akwai cuwa-cuwa. Saboda babu yanda za a yi kuɗi su je hannun Jibril ba tare da ya rage ba. Amma dai yanzu bar na je na fito.
To ba matsala. Ki je ki dawo. Wallahi ana mana rashin mutunci a ma'aikatan nan. Allah. Duk bala'in da nake da masifar da nake ne za a nuna ma rashin mutunci.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Firdausi, gobe ne fa.
Ina sauraron ka ya daɗe.
To ya ake ciki?
Mun shirya komai, kuma ko tsohon chief accountant bai san da wannan shirin ba. Ana sauke Umar Hashim. A take a gurin za mu nuna buƙatar a baka kujera.
To me za ki gaya mun wanda zan tabbatar da cewa shirin ki na gaske da gaske ne?
Ranka ya daɗe, a lokacin da Hajiya Nafisa ta ba da kuɗin ofisoshin cin hanci, da wannan damar na yi amfani na ba shi gurguwar shawara ta yadda kowane ma'aikaci daga baya zai tsane shi.
Hajiya Nafisa ta turo kuɗi na cin hanci wanda za a raba wa'annan ofisoshin domin su mara mana baya.
Haka ne ranka ya daɗe. Ranka ya daɗe, ya kamata a ce kana da wani maƙudan kaso a cikin wa'annan kuɗaɗen. Ba don saboda komai ba, saboda kai ne shugaban wannan tafiyar, kuma kai ne jagoran wannan gwagwarmayar.
Firdausi, ina jin daɗin ganin ku a kusa da ni, kuma zan bi wannan shawarar taki.
Na gode ranka ya daɗe.
Sannan ke ma ba za a bar ki haka ba, dole za a wara miki kasanki.
Ina godiya ranka ya daɗe.
Babu shakka Firdausi, kin san kan tsiya. To amma ta yaya sauran ma'aikatan za su gane ga kuɗin da aka ba su? Jibril rage musu yayi.
Ai ranka ya daɗe, kan Jibrin ya toshe ne. Kowa ya san abin a buɗe yake. Domin sun san cewa 250,000 50 ne, banda ƙarin albashi.
Na jinjina miki. Kuma na yi miki alƙawarin kuɗaɗe masu nauyi da zan baki.
To amma ranka ya daɗe, ni ma fa ina so in samu babban matsayi a wannan ma'aikata.
Kamar me fa?
Kujerar ma'aji nake buƙata. Domin na shirya kawar da shi bayan kawar da Umar Hashim. Fata na ka gora min baya.
Zan miki. Firdausi, zan mara miki.
Ranka ya daɗe.
Na gode.
Daɗin cin alkhairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in Ba shi zai yi ba, iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Saboda haka abin da nake so da ku, kwantar da hankalinku, kamar yadda muke aiki a wannan ma'aikata haka za mu ci gaba mu ɗora. Ba na so kowa a cikin ku ya yi sake da ofis ɗinsa a samu matsala. Kowa ko duk wanda ya haka ba za mu shirya da shi ba.
Da a ce ranka ya daɗe zai yarda da shawarar da na bashi tun jiya, da ya haƙura da cure wannan asusan da yake ƙoƙarin yi. Saboda babu makawa wannan tsarin nasa gan nake kamar ba zai tasiri ba.
Ba na jin da kanin zuwa safiyar gobe ba tare da ya rasa kujerarsa ba, mai gida.
Ai ni gaba ɗaya na ma gama saddakarwa, kujerar nan kawai ya rasa ta. Gaba ɗaya.
Ni ina ji a jikina cewa gaskiya za ta yi halinta. Kuma ba na ce ba za su iya sauke shi daga kan kujerarsa ba. Yes, za su iya sauke shi. Amma muddin suka yi kuskuren sauke shi daga kan kujerarsa, wallahi akwai bi baya. Kuma tabbas wani babban al'amari sai ya faru a wannan ma'aikatar.
Alhamdulillah. Allah ya ƙara ma lafiya. Wannan haka yake, yallaɓai, gaskiya ne.
Saboda haka kamar yadda kuke ba mu haɗin kai, mu ma za mu ba ku mamaki, za mu muku abin da kuke so.
Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Wa alaikum salam. Barka zuwa ranka dai. Barka zuwa.
Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, da ni na 11. A ofis ofis da muke da shi a wannan ma'aikata guda 15, mu 11 kowa da ofis ɗinsa. Ina so in tambaye ku, kun yadda da ruguje asusun wannan ma'aikata ko ba ku yadda ba? Kuna goyon baya ko ba kwa goyon baya?
Ba ma goyon baya.
Don haka babu wani mutum baƙo da zai zo wannan ma'aikata daga baya ya ce zai canja mana tsari. Kowa ya shi ba za mu yadda ba. Kowa ya shi sai mun ga bayansa.
Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Initiated into a cult and you can't back out.
Wallahi su suke haukata mana yara ta hanyar ba su miya.
Wannan shine karo na ƙarshe da zan sake yau ɗayan ku kashe ni. Karo na gaba horo ne mai tsanani.
Lingering between the devil and the deep blue sea.
Na kira ka ne don na ga take-taken cin amana tsakanina da kai.
Wane ne cin amana? Ni ba yaron ka ba, kai ba yaro na ba. Ya za a cin amana ya shigo ciki?
A banter between the law and system.
In ka ɗauki police station tamkar gidanku, to ina tabbatar maka da kayi babban kuskure.
Na ɗauke shi kamar bola mai juji wajen zubar da shara.
To ai bola daji ne kawai. Sai an zuba masa datti sannan yake zama juji.
Menene
Ba zan bari ka taɓa zuba min datti a nan wurin ba.
FKD Production presents Bana Bakwai.
Zuciyata ba za ta iya jiran wannan abun ba!
And hell is let loose.
Babu mutumin da nake jin tsoro a ƙasar nan ko a jihar nan, babu wanda nake jin tsoro. Duk mutumin da ya ɗauki makami ya riƙe ya nuna ni, zan je in tare shi mu da kuɗi.
Wane ne shi?
Ki ɓace daga gari, kar a sake neman ki.
When you seem confident enough to dare a devil.
Ku dubi girman Allah, kar ku taɓa min iyalai.
Kai ta iyalin kama kake, kai da zaka mutu amma kana
Kace kai jarumi ne.
Now, crime becomes the order of the day.
Wannan wani irin rashin adalci ne? Ta ya za a yi a kama yaro da laifi irin wannan na fyaɗe kawai wani ya zo ya karɓe shi?
Kina kallo fa daga sama aka kira ni aka ce in sake shi.
At least ai sai ka nuna ba za ka iya ba.
Ya isa ni ce miki da Allah, ba take bani wuri.
Bana Bakwai, an Ali Nuhu movie Produced by Abubakar Bashir Maishadda and Nasif Asnanic. Co-produced by Khalid Yusuf Khalido. Screenplay by Ibrahim Birniwa, Ali Nuhu and Nazir Alkano.
Me dalilin zuwan ta?
Mu bar maganan nan.
Story and directed by Ali Nuhu.
Ya kamata mu dawo hayyacinmu. Ya kamata mu gane cewa wannan kisan da ake samu muna yi, muna kashe mutane babu gaira babu dalili.
Bala, idan baka daina wannan maganar da kake yi ba, zan sa bindigan nan in fasa kwakwalwarka.
Na daina tsoron mutuwa. Saboda mutuwa ita nake jira, ya zama dole in mutu. Ko da kai baka kashe ni ba, hukuma dole za su kashe.
Na ce kai shiru ko in harbe ka.
Duk gidan nan wane ne aka kawo shi gidan nan saboda ya kware wajen karatun Kur'ani ko kuma ya kware wajen sanin hadisin manzon Allah?
Za ka sa ni na aikata abin da zan yi da na sani.
Wannan aikin shine zan aikata na ƙarshe. Idan na aikata, dole zan bar gidan nan ko a mace ko a raye. The greatest battle in one's life is the one between his desire and conscience.
Al'ummar arewacin Najeriya, kai har ma da kudanci, ga wani muhimmin saƙo zuwa gare ku daga babban kamfanin da yake samun muku da sutura ta maza da mata, MA Ɗan Canji Nigeria Limited, da ke kasuwar Kantin Kwari a birnin Kanon Dabo. Muke shelanta muku hajar mu ga masu siyan ɗaiɗai ko sari. Ku garzaya ku same mu a kasuwar Kantin Kwari, IBB Way, lamba 80, daura da Stadium ta Sani Abacha. Ko ku neme mu a reshenmu da ke lamba 15, layin 'yan nono, gidan Alhaji Auwalu Mai ɗan kwali. Ku zo ku yi tozali da falla-fallan atamfofi na alfarma da material na kece raini, ga yaduna na zamani, dukansu garaɓasa ce ta musamman ga masu siyan ɗaiɗai ko sari. Ku dai kawai ku neme mu a lamba 80 IBB Way da ke cikin kasuwar Kantin Kwari a birnin Kanon Dabo. Ko ku tuntuɓe mu a wannan lamba. Kwastomominmu da ke nesa da gari, muna hada-hadar kasuwancinmu a manhajar WhatsApp. Mu tura maka samfur, idan ya yi maka ka turo kuɗi, mu tura maka kayanka har gida. MA Ɗan Canji Nigeria Limited. Siyan nagari mai da kuɗi gida.
Yawwa, da Allah ka wanke min da kyau, ka gane?
To. Mun dai wankin takalmi ne, Allah na tuba, ai daga wata ƙasa ma nan ake kawo a wanki.
Kai, lafiya?
Mama ta ce ba ta da lafiya.
Ina baba taka?
Tana gida.
Ina ne gidan?
To baji ko mu je mu taimaka mata ne. To mu je. Mu je mu gida.
Aiwa Allah na, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. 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 Ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayyo Allah na.
Sannu.
Baiwa Allah, me yake damun ki?
Ciwon ciki nake yi.
Kin sha magani?
Babu maganin da ban sha ba na asibiti.
Kin taɓa amfani da maganin gargajiya?
Ban taɓa yi ba.
Aikin ji.
To ai indai haka ne, akwai Prince Naira, likitan mata. Eh, magungunansa suna da matuƙar kyau sosai.
To bari ki ji in baki labari. Prince Naira likitan mata, maganin in dai matsala ce ta mata, ciwon ciki, ciwon mara, ciwon duk wani abu da ya shafi mace, in dai matsala ce, to in dai kika je gurin Allah da waraka ta zo.
Ai za mu iya zama sai mu
Baiwa Allah, in ba matsala sai mu kai ki can wajen wancan sai ki gwada ko?
Na gode, ku taimaka mini, na gode.
Masha Allah, na samu lafiya daga magungunan Babangida Prince Naira. Likitan mata, ina 'yan uwana mata, da ku garzaya wajen Babangida Prince Naira Domin samun magungunan mata na ciwon mara, ciwon ko'ina, in dai ta ɓangaren mata ne, zai ba ku magunguna masu inganci. Magungunan S Naira waraka ne da duk wata larura na maza da na mata. Ku garzaya Babangida Prince Naira domin samun waraka. Mun gode.
Alhamdulillahi, masha Allahu, Babangida Prince Naira likitan mata yana da magunguna kala-kala waɗanda suka shafi a matsalolin maza da na mata. Domin ƙarin bayani sai ku garzaya ku kira wannan lamba mai kamar haka, ko kuma ku kira lamba mai kamar haka. Babangida Prince Naira, insha Allahu in dai kuka zo wurinsa za ku samu magunguna ingantattu na gargajiya. Kuma sannan wannan kamfani yana kai ma duk wani wanda yake so a kai masa magani ko gida ko wani gari ko wata ƙasa ma inda ba Najeriya ba, duk za a iya kai muku insha Allah. Na gode.
Taku a sannu Allah Ubangiji ya tsare ka, zaki sadauki Sardaunan mu baka da tamka, shakwaram ne ya shafa ma malam ba irinka. Alfijir masomar haske ni na gaida babba, Sardauna ba gadawa yau muna mamara ba. Rana masomar aiki shi maciji ka saba, ga damunar alkhairi duk manomi ya karɓa. Sardauna Sardauna ga uban tafiyan nan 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 nan. Malami ne dai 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 dai. Uban tambarin Malam Ahmad uban tafiyan nan. Cikin duniyar nan nan akwai al'ummar nan nan. Cikin al'ummar ma Malam Ahmad namu shi ya sha bamban. Ga uban mazaje Sardaunan magadawa mai alfarma.
Wannan da ke gani ita ake kira macen sirri.
Macen sirri.
Macen sirri ce, macen sirri ce.
Mu kanmu ban mu sani ba, aljana ce, fatalwa ce, kurwa ce, babu wanda zai ce maki ga yadda take. Macen sirri kenan.
Macen sirri labari mai dogon zango.
Yar kunama ni ne bunsuru?
Yau ya gara bunsuru da kai, kusan duk wata shegiya da ke yawon ta zubar a unguwan nan, ka santa.
Da zai riƙa zuwa muku a tashar mu ta YouTube channel mai suna Sirrinsu Media.
To wai kana nufin wai mutum ce ita ba aljana ba ce?
Kai ma dai kenan. Ni kaina nan na shiga cikin rudani. Ita ba mutum ba, ita ba aljana ba, ita ba kurwa ba, ita ba fatalwa ba. Ta sa kaina kullum cikin ɗaurewa yake.
Ikon Allah.
Macen sirri. Shin wacce sarauniya ce wannan? Mutum ce ko aljan? Fatalwa ce ko malama ce mai ƙoƙarin koyawa kadangarin bariki darasi? Macen sirri.
Sunana Sarauniya. Sunana Sarauniya. Sunana Sarauniya.
Labari ne mai cike da rudani.
Sarauniyar gidan nan shekara ta 3 da rasuwa.
Rikitarwa, darasi, nishadantarwa, kayatarwa, gami faɗakarwa. Macen sirri. Shahararren marubucin nan da ya shuhura, Maje El Haji Hotoro, ya tsara, ya rubuta, ya shirya, ya kuma ɗauki nauyin shirin.
Idan na zamo gawa, za ka zama kabarin da za a binne ni. Idan na zamo wata, za ka zama tauraron da zai dinga bibiyata. Idan na zamo sararin samaniya, kai za ka zamo gajimaren da zai dinga lulluɓe.
Macen sirri. Mujahidin na 80 ya tace hotuna. Macen sirri ba da umarni Lawal Sa'idu Washasha. Macen sirri za mu fara haska muku shi a tashar mu ta Sirrinsu Media a YouTube channel a ranar Laraba 4 ga watan Nuwamba na shekara ta 2020 da misalin ƙarfe 8 na dare. Macen sirri zai riƙa zuwa muku a kowace ranar Laraba da ƙarfe 8 na dare a Sirrinsu Media.
Ba wannan ba ne, ina wacce kika iske a cikin ɗakin ne?
Na kashe ta.
Kawai kamo tashar Sirrinsu Media a YouTube channel, ka danna subscribe kuma ka latsa ƙararrawa domin kallon wannan ƙayataccen shirin.
Macen sirri ce, macen sirri ce.
Sai da waige zan tunawa duka alkai.
Zuga ni.
Assalamu alaikum masoyana, sunana Hussaini M. Zaka Hutu, jarumi mawaƙi a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Domin jin wannan sabuwar waƙa ta mai suna Ƙarshen Zance, za ka iya bi na a YouTube channel ɗina mai suna M Pizza TV. Ana tare, kuma kar ka manta, kar ki manta, ka danna mana subscribe sannan ka danna mana ƙararrawa. Mun gode, mun gode.